Kika yi posting a social media, Instagram, TikTok, Facebook, kina iya kalla, kina iya karanta comment?
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ga mu a cikin shirin Daga Bakin Ka Show, ga mu da babbar bakon mu ta musamman. Na san mutane da yawa sun san wannan baiwa Allah a cikin social media dai da yan abubuwa. Hajiya, eh to na kiran ki da hajiyan ban yi laifi ba, goma bakin ciki nake ba. Hajiya, bismillah.
Ai ni da ma hajiya ce.
Eh to ki kin taba
Na karɓi jaka da uniform. Kai ka ce ba za ka yi dariya ba.
Ba ba, okay, to ki introduce kan ki, Rahama.
To, sunana Rahama Sa'idu, kamar yadda aka sani.
Zaki kamar da yadda aka saba, zaki dan ba mu dan takaitaccen tarihin kin da aka haife ki, kin san wasu.
So nawa zan faɗa?
Eh mana, normal ai introducing har ki mutu ba za ki daina introducing kanki ba.
To, Ni sunana Rahama Sa'idu.
Yawa.
I am from Kebbi State. And sai
Introducing na kin makaranta kaza da kaza.
Na yi primary school ɗina a Kebbi, na yi secondary school ɗina a Kebbi. Kuma na zo na fara College of Nursing na Kebbi, kuma aka Eh, na sani ai aka kore ni, so amma ai bai hana kuma karatun ba, na ci gaba da wani Ina karatu, by next year insha Allah I'll be done.
Aka kore ki. Yanzu still kina makaranta? Hajiya Rahama, yaushe kika fara, wace shekara kika fara business?
Shekarar da na fara business, 28 2017/18.
2070/18. How many years kenan? Zai kai 7 years kenan ka fara business?
Insha 7 to 8 years.
Okay. Bayan kin fara business.
To, na fara business ina 2017/18. Kamar dai da ka sani, ka san
Kisan business in aka ce ƙalubale, maybe baki fahimci abin da nake Irin challenges, irin ko a irin wani zai ce ko kin buɗe irin shop ko wani abu, ko kuma irin kin gane a ce ko kin yi kwaikwaye da irin wasu masu irin business din ko irin.
Challenges. A'a, ai in dai nace maka tunda nace na fara business tun 2017-18, ai bai kamata ka ce na yi copying ko kuma na yi a babu wannan. Ka san akwai bambanci fa a cikin business fa, akwai bambancin a ce, let me use this example. Me yasa in aka haifi mutum a gari, ko da garin ba nasu ba ne, sai a ce ya zama indigene, za a iya bashi indigene?
Dama haka yake, so ya haife ka a gari ka zama indigene.
Thank you. To, business ma haka yake. Akwai bambanci da an haife ka a cikin business da kuma samun kuɗi kai kawai rana ɗaya kai deciding bari ka fara wannan business. To ni haihuwa ta aka yi a cikin Haihuwa ta aka yi a cikin business ɗin.
Haife ki aka yi business. Masha Allah. Rahama, menene irin ambition ɗinki a rayuwar nan?
Ambition ɗina suna da yawa.
Kisan wasu ehen komai akwai abubuwa, kina da shop a Kaduna, Mary, a Kano, Abuja, Kebbi, ko kina da ambition cewa kina so ki buɗe a wasu a irin haka. So amma still akwai wani abun da kike so ki kai.
Others. To, ni kama barkatar da ni. Ai akwai su da yawa, do you understand?
To dan tsakuran mana. Kisan wasu ba su kawai su dan sa buɗe suna business suna da dan mota.
A ni business ina a dan mota?
Misali suna da mota, su ya ishe su rayuwa. Ke To mu je.
A ni bai ishe ni ba gaskiya. Akwai abubuwa da yawa da yawa sosai da nake so, a suna da yawa gaskiya, ba zan iya ma faɗa ba a nan gaskiya.
Ba za ki iya faɗa ba.
Suna da yawa.
Ok, a harkar business wa kike kalla a Afirka? Bari mu yi magana akan Afirka because mu 'yan Najeriya ne amma 'yan Afirka ne. Irin wa kike kalla?
Who am I looking up to?
Eh.
Kowa zai ce Dangote. Duk wanda ka tambaya, tsaya ba ka kai mun dariya.
To.
Duk wanda ka tambayi wannan question din zai ce in dai business yake yi, zai ce Dangote. Eh, yawwa, kowa want to be like Dangote. So Dangote yanzu a aje shi a gefe, shi kowa na sai ya zama kamar shi. So amma a business irin normal irin namu dai bayan Allah, I'm looking up to Seyi Vodi.
Seyi Body.
Vodi. Ka san shi?
Na san shi. Shi ke kalla.
Kawai shi nake kalla. I want to be like him.
To Allah ya sa.
Amin.
Kika yi posting a social media, Instagram, TikTok, Facebook, kina iya kalla, kina iya karanta comment?
Ana iya gaskiya.
Ba kya iya karanta comment?
Sai dai ire-iren ku masu su yi screenshots. Ka san kana screenshot ɗin comment ka turo mini. So ba na karanta, amma kuna screenshot kuna turo mini, zan gani.
Duk ko an zage ki ko an yabe ki a comment section, ba kya karanta?
Ba na kallo gaskiya.
Me yasa?
Saboda ai akwai comment ɗin da Baba Sadiq ya taba tura mani, ka gane?
Eh.
Ni kawai tun dama bana karanta comment. So amma akwai comment ɗin da Baba Sadiq ya tura mani, shi yasa kuma ya ƙara sa bana kallo. Ka gane?
Ba kya kalla.
Yes.
Akwai comment ɗin da aka yi miki wanda mutane da yawa sun gan shi ya yi trending bayan kin je kin ebi yan gidanku kun je Saudiya. So akwai wurin da aka ringa faɗa da yan comment, wasu suna cewa a ai karuwanci yayi rana, ga kin iya kai yan gidanku Saudiya. So wasu zai ce to idan karuwancin abin yi ne, ke maki so irin.
Kai. Wata kana ji? Ban katse ka ba. Ai ina jin daɗin haka na a ce comments ana faɗa da juna. Kana ji, akwai wani comments da Wasila kan wata, ka santa dai, da ta nuna mini. A ƙasan comments ɗin wata ce ta yi rubutu, amma a ƙasan comments ɗin akwai replies kusan 400 akan ƙasan comments ɗin. So kaga su tsakanin su za su fidda ansan junan su, ka gane ko? So in ma karuwancin ne, ya je wani ya je ya yi, sai ya kai yan gidansu, ko ba haka ba?
Haka yake. An ce Rahama Sa'idu tana da rowa.
Rowa?
Eh, an ce kina da rowa, ba kya kyauta. Haka ake faɗa. Ba kya fitar da hakkunan jama'a na yan comment section.
Hakunan muridai.
Irin yin muridai, irin a ce Rahama gashi ta yi kyauta. Irin Kina
Ba na nunawa ne. Ya za a yi in zo in yi kyauta? Bari in gaya maka wani abu. Irin wayannan abubuwan ko mutane ba su sani ba ne, yana jawo yawan mabarata, astaghfirullahi, yawan maroƙa a gurinka. Abin da baka kai ba, do you understand? Abin da baka kai ba sai a yi ta kallon ai wane ya yi kyauta kaza, ya kyauta kaza, har mutane su zo su maka yawa, har ka zo kana karya, kana fake. So ni idan zan yi kyauta ta, bana yin kyautar da za a zo social media a gani. Gaskiya haka nake.
Amma ni ma ba kya ban kyauta.
Bana baka kyauta? Tsakaninka da Allah bana baka? Haka ce? To shikenan, ba komai, na ji, na yarda din. So kyauta ta ni bana nuna ta a social media. Kuma bana kyauta, ya kaji, bana kyauta a inda wai kawai din kawai in yi maka ka je ka gaya ma wani.
Ba kya so ki
A'a, masu buƙata nake yi ma kyauta ta ni, wa'anda bayan Allah, wa'anda ba su da Wa'anda ba su da ƙarfi.
Wanda ba su da.
Amma ba zan zo social media na ba da kyaututtuka abubuwa kawai dan a yaba ni ba, bana yin hakan.
A rayuwarki da kika yi, kin taɓa sha'awar ki shiga harkar Kannywood?
Har ga me?
Kannywood.
Film.
Film. Kin taɓa sha'awa ko da a baya ne?
Eh to, da ka ce a baya, ba wai na taɓa, eh, na taɓa sha'awa, amma saboda mutum biyu. Do you understand?
Saboda
Kuma ba wai Kannywood ba, gaskiya ni ba Kannywood nake so.
Nollywood?
Kowane iri dai, amma
Oh. So
ni tun a farkon ma zan yi fim, gaskiya ba wai Kannywood ba. Saboda kuna da dokoki da yawa, kuma ni ba zan iya bin su ba.
Ba za ki Tsallake dokokin muridai ba.
Ba zan iya bin su. Ka gane ke?
Eh, ke kin fi so
So mutum biyu ne kawai, mata biyu. Anti Hadiza sai Rahama. So su ne Saboda su.
Saboda su kika so ki.
To amma yanzu gaskiya I'm not interested.
To Rahama Sa'idu za ta yi aure?
Yaushe zan yi aure? Za ka ji kati na kawai, za ka ji na tura maka invite.
To amma dai ki aure?
Lokaci zai faɗa.
Akwai abin da 'yan comment section suke yawan faɗa, kamar ni ma yau ma na gani ana cewa kamar kuna faɗa da Sama M Inuwa, kuma da an san ku tare, kuma 'yan comment section suna zuwa suna faɗa. Akwai wani zaki kin yi bidiyo, ita ma ta yi bidiyo, da tsohon bidiyo ne haka. Daga sai faɗan nan ana yi, kuma me yasa ake faɗa?
A wallahi ni in ka tambaye ni wannan ba ban ma san me zan ce maka ba. Ni ma yadda ka gan shi haka na gani.
Kuna zaman lafiya?
Muna mutunci, muna business, muna komai. Ya za a ce wai kawai haka kawai a taso da faɗa? Ka taɓa gana haka nan?
Ba wani faɗa da kuke tsakanin?
A Ni ban ce akwai faɗa, ban ce kuma babu ba. Kawai dai ni ma yadda ka gani haka na gani.
Idan Rahama za ta yi aure, wani irin kalan namiji? In aka ce kala, ba yana nufin fari ko baki ko wannan ba, kala wanda irin wani irin capacity namiji yake da shi zaki auren shi, ki iya zama da shi a matsayin mijin aure?
To, ka san kana yin naka, Allah na nashi.
Eh, amma ai kowa yana da shi, To, ai ina jin kina yi shiru, eh.
Eh to, ai ka bari in gama magana tukunna. Ka tambaye ni, bari in baka amsa. Yawwa. So kana naka, Allah na nashi. Kana da irin wanda kake so, kuma sai Allah ya ce a ga wanda ya baka, ka gane ko? So ni kawai ina dai son mijina wanda zai so da dan Allah, dan ni din. Do you understand?
Irin ni ya aure ni.
Dan ke kanke?
Dan ni kan kaina.
Yana son ki ke kanki, ba wai
Yana so na yadda ya ganni. Eh, ka gane abin da yake nufi? Yau a yadda ya ganni haka ya so ni a haka, ba wai don wani abu ko kuma so ai.
Ba kya son ya so ki ko dan kina da wani abin duniya, ko kuma kina so ki auri wanda ya fi ki arziki, ko kuma
Kawai wanda zai bani peace of mind shine kawai. Bana ba wai ko wai ya fi ni kuɗi ko in fi shi kuɗi ko na, a'a, kawai dai ya bani peace of mind kuma ya zama na.
Sunan ki Rahama Sa'idu, amma me yasa kika yi tattoo a jikinki? Kuma tattoo nawa ne a jikinki? Kuma kamar a al'adarmu da ma Musulunci, kamar an haramta tattoo. Ke akwai tattoo a jikinki, kuma kamar mutane suna cewa tattoo ma ba guda ɗaya bane ba. Tattoo nawa ne a jikinki? Sannan me yasa kika yi?
To yanzu na zuwa, me ya kawo cewa suna na Rahama Sa'idu? Me ya kawo wannan?
Eh to ai Ma'ana ba sunan ki Ododo ba ko wace Rahama, sunan ki Rahama.
To me ya kawo wannan? Ka daina, ka aje suna na daban.
To shikenan, tattoo nawa ne a jikinki?
Babana, ka aje wannan sunan daban, ka gane?
To dota, tattoo nawa ne a jikinki?
Ina da su da yawa.
Kaman guda nawa ne?
Ha, ga dai ɗaya nan. I have one here. I have one here. I have two ko three kuma daban.
A baya. Kin ga Ya kai five kenan.
Ya aka yi kasan a baya na yi? Ya aka yi kasan a baya?
Comment section ne suka ɗauko suka wallafa mana a social media.
A ina? Na nuna shi a waje?
Wani bidiyo da kika yi suka ɗauko suka wallafa mana. To me yasa kika yi?
Ina so ne.
Kina son tattoo? Amma kin san ana cewa babu kyau.
Kawai ne ina so. A ai akwai tattoos ɗin da babu kyau. Akwai wanda tattoo Tsaya mana.
Wannan permanent ne? To.
Yanzu in ka haɗa su tattoos ɗin su Davido, su waye waye nasu, ai zaka ga da akwai wasu abubuwa da suke sakawa, wani ma sai a ce har da jini a cikin na mutum. So kaga wannan za a ce haramun ne. To wannan wani irin tattoo ne za a ce haramun?
Ke Babu?
Babu wannan. Wanda za ka iya yi ne kuma ka iya gogewa in ka tashi.
An ce Rahama Sa'idu tana da girman kai. Rahama Sa'idu tana da girman kai, tana wulaƙanta mutane. Haka ne? Haka ake cewa Rahama Sa'idu tana da girman kai, tana da wulaƙanta.
In ina da shi, kai za ka yi testify. Ni
Ai ni tsakanina da ke daban, tsakanina da al'umma daban.
To yanzu kai yanzu, okay, tambaya ta kai, ni fa ban tambayi ka ga alama ina da baƙin ciki, ina wai ina da Girman kai da
Girman kai. An ce kina shashare mutane, kin ga mutane ko suna miki magana kina ignoring din su ko su.
Kai ka ga alama haka?
Eh?
Kai ka ga alama haka?
Ni tsakani abin da na faɗa akan ki ba za a yadda ba, because za a ce ina baki ɗinki ne.
To ba ni da shi, tsaya mana.
To.
Ni ba ni da wannan.
Okay.
Do you understand?
Eh.
Abin da mutane ba su sani ba, ni ina da wani abu na sha faɗa.
Eh.
Kawai kai ka san ni ba na son shiga mutane, na ɗaya kenan. Kai ka sani abin da ka sani ne.
Haka ne.
Ba na son shiga mutane. Abu na biyu, kawai ni bako ni kawai ni ina isolating ɗin kaina daga bako. Do you understand? So ba na son, to ba wai ai ba girman kai bane.
Kawai
Kuma gaisawa, abinda mutane ba su gane ba, yanzu kawai mutum ya ganka kawai ji zai iya hugging ɗinka. Ni ba na son irin haka.
Ke ba kya san irin wannan daifan ɗin nan?
Ba wai daifan ba. Like ai hello, hi is okay, kuma zan ansa, ba wani abu ne, ina ansawa. To yadda ka ce wai ina ana ansawa menene, amma wai ka zo kawai daga ganin mutum.
Ni dan ina ganin ke ga To ai kin san idan mutum yana son ki, zai iya ganin kawai shi as normal ne.
Ka gane ko, ai bai kamata ba. A ba as normal bane. Akwai a ba kai yanzu as normal ne kawai in ganka kawai in shekon rungume ka? Ai wannan ba ya wuce as normal, as abnormal ne wannan.
Ai abin da suke gani ana yi wa Turawa.
Eh, a wannan Turawa in kace sun je wurin Turawa su yi ma Turawa, nan Najeriya muke kuma a arewa. So gaskiya ni bana son haka nan. Amma ba wai kuma kai min magana ba zan ansa ba.
Ya mu'amala ki take da Baba Sadiq da Abdul Gaya? Wasu ma suna raɗe raɗin cewa da ke da Baba Sadiq soyayya kuke. Ni da ma ga ina da mata.
Soyayya? Soyayya.
To da ke da Baba Sadiq an ce soyayya kuke.
Komai mai iya faruwa ne.
Za ki aure sa? Idan sai dai ki aure sa. Za kina da za ki aure Baba Sadiq?
Yanzu wannan abin da kake yi dan ka ci ma Sadiq wallahi dan ka ci masa mutunci ne.
No, ba zan ci Baba Sadiq mutunci.
Dan me zaka ce zai iya aure na? Ko kuma ka ce a'a.
To za ku iya zaman aure?
Yawwa.
To za ku iya zama aure ke da Baba Yanzu a ce duk duniya ba wanda ke ba za a taɓa baki dama ki aure kowa ba sai Baba Sadiq.
Ko kuma ka ce Why not? Zan iya auren shi. Me Me zai hana?
Ko za ku zauna?
Zauna mana. Ba aure ba ne?
Eh.
Zaki mai biyayya?
Kuma ai Baba Sadiq is handsome, cute.
Baba Sadiq, ƙara faɗa mu ci. Ƙara faɗa mu ci.
Baba Sadiq is handsome and cute, so zan iya auren shi.
Kina ciki kenan.
Ba no, ina faɗa ne, bai da wani illan da zan ce ba zan iya auren shi ba.
Shi Baba Sadiq.
Yes, he's good in looking, so.
Normal. Zaki zama aure da shi.
Sosai, a very sweet guy. Zan iya auren shi.
Zaki to.
Sosai.
Okay, to me mu'amalar ku da shi?
Dan uwana ne.
Nan wanki ne? Okay.
Kamar yadda nake da kai dan uwana, so.
Babu wani Ba wai da ni ba, da Baba Sadiq duk wani.
Wani me? Eh, shine babu wani me nake tambaya.
Ake irin raɗe raɗi wani zancen kun taɓa masu soyayya.
Shine nace maka akwai abu, komai zai iya faruwa, ai abin da nace kenan.
Wai a fila da
Komai zai iya faruwa.
Wannan abu ne ake wa Rahama Sa'idu lokaci ɗaya ranta ya ɓaci? Abu
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Tun yanzu na ka zai sai famun ci kake yi.
Ai daman tun da ya raina mu dole ya haka.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina kuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Kai! Shiga Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Abu lokaci guda in dai an yi miki rangi yau na san baki da na san ki.
Ai ka gane? Kawai ni ko abin da zai ban haushi kai ni kawai dariya zan maka, ka gane? Babu abin da yake bakanta min rai. Akwai shi, amma ba wai kawai ni dai ban ga abin da zai bata min rai kusa kusa ba.
Wacce kyauta aka taɓa yi wa Rahama wacce ba za ta taɓa iya manta da ita ba?
Allah sarki.
Eh?
Gaskiya akwai kyautar da aka yi min, kyautar farko da na fara samu a rayuwa. No, na samu wasu, amma wanda aka yi min wanda na ji daɗi ita ce lokacin da aka kawo mota ta, aka haɗa min da wasu canji.
Miliyan Miliyan 200.
100. Na ji daɗi sosai.
Ma bata dube ni da ko da 500,000 ta bani ba.
Da kamar ya ban dube ka da 500,000 na baka ba. Kuɗin ba ta ai kusan tare muka ci kuɗin.
Eh?
Eh. So tsaya dai, wannan kyautar ba zan taɓa mantawa ba. Ba zan taɓa mantawa da wannan kyautar ba, tana cikin raina kullum, kuma duk na yi sallah sai na yi ma wannan bawan Allah addu'a.
To Allah ya kawo dubun su, kuma Allah ya kawo su.
Amin, kuma shi ɗin ne dai har yanzu ina son shi.
So Masha Allah, tambaya ɗaya ta rage mana, ita kuma wannan tambayar kin samu dama, ina so kamar yadda kika faɗa, although kin yi akan business ɗinki ne, masu zuwa si kamar suna so su sai abu a gurinki ko a irin za su kira shago sai su fara irin kamar yadda kika wallafa kamar last week a page ɗinki, so ki ƙarin bayani wanda suke zuwa za su siya abu sai sun za suna ya kike a gida kwana biyu irin.
Ke wannan?
Eh, to ki dan ƙara.
Ai, wata kana ji business idan baka da haƙuri ba za ka iya shi ba. So za ka ga kawai an kira, "Salamu alaikum, Rahama ce?" Yayin shago, ka gane ya za a sa layi na a social media? Ai ba zai yiwu ba. So sai a kira, "Rahama ce?" A ba ita bace. A ƙara kira, "Don Allah muna son magana da ita." Ka gane irin wayannan abubuwan? Sannan kuma wasu za su shigo shago gaba ɗaya duk duniya sai sun gama ba mu wahalan duniya, kuma su tashi ba su siya komai ba. Dan Allah ku rufa mana asiri, ku rinka sassauta mana, mu ma wahala muke, wallahi muna wahala. A rinka sassauta, an ka zo sayan abu kawai ka sai abu a gaisa, a yi mutunci ka siya, ya fi ma mutunci, amma ka zo sai ka ba mu wahala sannan.
Sai tambaya ta ƙarshe. Ina so ki bawa kamar matasa wanda suke da sha'awar su fara business. Kowa ya san Rahama akan business, kuma kin samu kina da experience akan business da yane kika fara, kin fara business sun sama da shekara 10. So ina so ki ba, kin san akwai wanda yana so ya business amma bai ma san ta yanda zai ba.
Tabbas.
So kamar ki yanzu za a ɗauka ki cankas a kai ki America a ce ki koyi, ko kuma ki ba mutane shawara ta yaya za su fara business. So ki ba mutane shawara.
To, alhamdulillah dai, ni akan business ba zan ce kuma ba, sai dai in ce alhamdulillah, we are doing great. Kuma business ce ta kai mu a har wannan lokacin. So abu ɗaya ne da zan faɗa: idan mutum zai yi kasuwanci, kamar yadda na faɗa ɗazun, akwai bambanci da an haife ka a cikin kasuwanci da kuma kawai ka samu kuɗi farawa kai. Ka gane ko? So ni yanzu babu, a yanzu dai cikin zamanin nan dai, a zamanin nan babu wanda zai gaya min business. Na kusan shekara 8 a ciki, kuma ba wai ina yi bane kawai don jin daɗi, a'a, ina so ne. Do you understand? Ina so in yi business din. In wani ne shekara 8, ai akwai wanda ya yi kila kasuwanci ya kai kala 50, to har yanzu bai ma san ina zai tsaya ba, ka gane ko?
Gane.
So mu yau alhamdulillahi ta yi mana riga, ta yi mana wando, ta yi mana komai. So idan za ka yi business Na kai iyaye na Saudiya, na gina musu gida.
Iyayen ki Saudiya? Kin gina musu gida.
Na gina musu gida. We are doing great.
Masha Allah.
Yawwa. So Eh, na fitar.
Fitar da senior man. Dole in kawo magana ka, Idris, dole in kawo magana ka ga.
So as I say, idan za ka yi business, ka san type of business ɗin da za ka yi.
Wanda kake da ra'ayi.
Wanda kake da ra'ayi, ba wai wanda za ka fara yau ka bari, ko kuma a'a, ka ga wane ya canza ko kuma wane na kaza, kai ma ka je kai ba. Ya zama kana da passion kafin ka yi shi, ka gane ko? So gaskiya ni yanzu kamar yadda ake faɗa, a irin kasuwancin mu yanzu ya yawa, ba ciniki, ba kaza, ba zai yiwu ina wahala shekara 8 baya kawai don wasu sun yawa a cikin kasuwanci ko kuma wani abu sai in bar shi ba.
Kai ka zo.
Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
So kaga.
So muna godiya, Hajiya Rahama Sa'idu Collection. Yan comment sun ƙara gayyata ki, dan ni su suke gayyata ki ba ni.
Kamar yayan comment, ni ai akwai tambayar da ma nake so in maka.
Ni kuma? So Rahama. Assalamu alaikum.
Akwai tambayar da nake so in maka.
So Rahama.
Wanda nake so in faɗa a nan. Ni akwai wadda ta za ta siyi takalma a guri, tana son ta siyi takalma. Ka gane ko? Photoshoot za ta yi, ba sai na kira suna ba. Photoshoot za ta yi, kuma ka san ina kawo the best quality high heels na mata.
Haka ne.
Ka sani.
Ina da shaida.
To, heel ɗin nan a shagona za a iya samun shi. Kuma muna mutunci da ita, muna shiri da ita. Sai aka ce mata ta zo a kira Rahama, akwai shi a shagon Rahama. Kirikiri ta ce ba za ta yi ba, sai dai a je shagon, ina ne shagon nan da muka sai sarƙoƙi, wani shagon Turawa na nan. Ta ce a je can. Da aka je babu. Sai ta ce shoot ɗin nan cancelling ɗin shi aka yi da dai a sai wuri na, kuma ina mutum.
Tsakaninku wannan.
Ba wai tsakani ba.
Ba a.
Hakan ya tsaya mana. Ni yanzu ni ina da yanzu Maryam Yahaya, ai muna mutunci da ita ko mun dan faɗa da ita kwanaki, ba wani faɗa bane, amma dai irin mun dan samu matsala da ita. To amma yau zan iya daga waya, kannanta yau su ne shaida na, ina da nambobin su. Idan babu abu a shop ina, zan iya kiranta, zan iya kiran su, sorry, in ce kuna da abu kaza, ku aiko a shagona, ko kuma ga wani nan zan turo ya zo ya siya. Ga wannan, me sunanta wannan?
Ummi Jeje.
Ummi Jeje. Idan ban da abu a shop ina, ina kiranta in ce ta kawo. Ire-iren su da yawa ina kiran su, kuma zaka iya tambayan su, zan kira su, kuna da kaza, a kawo. So ni me yasa idan ana buƙatar abu ba a zuwa wurina? Kuma har an yi an faɗa mini cewa ita fa shoot ɗin cancelling ɗin shi ta yi akan in dai a sai shi da a tare takalmi a shago na, gwara ta jira a kawo daga Lagos.
A wurin ki ne. To wannan tambaya kika yi min wata baran iya baki amsa ba. Ki sai me yasa wurin baki amsa ba? Ko mata, rayuwar mace da namiji da bambanci. Akwai wacce muke zamu muna kina hira da ke. Ina hira da mutane da yawa. Za ki ga kai kina ɗaya daga cikin wanda kika fi mu'amala ki zumunci da namiji akan mace. Saboda a junan ku mata kuna da wannan baƙin cikin a ranku.
Suna da wannan baƙin ciki a
Eh, to suna da ai ni ma cewa kika yi mu ina mishi misali, ake ma kina jinsin mace.
Eh, to amma
Kina da wannan baƙin cikin a ranku.
A'a.
Bacin mu To suna da wannan baƙin cikin a ransu.
Tsaya mana, gyara Hausa ka fa. Yawwa, ni ba ruwana da
Saboda kin san me, tsakanin ku ku mata they are different, kamar mun ba mu da ƙananan maganganu. Akwai sirrinki da na sani Wanda har duniya ta naɗe ba zan iya ke ma kuma akwai sirri na da kika sani, amma kina ganin idan ki je ki wannan sirrin da Da mace wanda ki zo ki jera maza guda 100 ki da su.
Da mace. Ai, ka san ni ba na yi. 100, Haka ne.
To din haka idan har dan mace ce ba ta yi miki wannan abu Kano, saboda a mace akwai, ko shekaran jiya na interview da wata Aisha Dawo, na ce mata me yasa ba ta mu'amala da mata?
Ni ka san bana mu'amala ɗaya mana, ai cewa ina zuwa, excuse me.
Sai ta
Akwai wani podcast da naje, aka tambaye ni mu'amala na da mata. Ba ƙarya ne ba, bana mu'amala da mata, abin da ka sani ne. Duk mace da ka tare da ni.
To maybe tana jin wannan haushin ba kya mu'amala ko ta yi shigan miki baki.
A'a, to ai muna mutunci da ita, ka gane.
To maybe akwai wani abu, maybe ko wani saurayinta ko dai wani abu.
Ni saurayi?
Misali nake miki, ko ya nuna yana son ki, ko ya crushing ɗinki, ko ya magana ki ya yabe ki a gabanta, sai ta ji haushi.
Eh, komai mai iya
Yawa, da haka ba za ka iya shiga wannan abin tsakanin ku mace ba da na, saboda normal mata ko a Kaduna ko a Kano ko a Zaria ko a Zamfara ko a Gombe ko a Lagos, wannan abin zai iya faruwa.
Na ce maka ban sai da zan sa question ɗin bane, ka gane ko?
Ba za ki fito ki faɗa shi nan irin yanda dan da kin ga kin cire suna.
A to ai ba zan bai ba Yawwa.
Bai kamata ba, eh. Amma in ni da ke ne muka yi kotun, za ki ban labari.
Eh, zan iya baka labari kuma ba zan faɗi sunanta ba ai.
Eh, to normal.
Zan iya baka labari.
To abin da na fara mu'amala da ke, ina ji sama da shekara 5. Akwai wani abu da na taɓa yi miki wanda ya nuna kaman ƙyashi ko gulm ko wani rashin wani abu?
Kamar ni ma an maka ne.
Misali ai nake miki, mu cire zancen babu.
Eh, babu. Babu.
To dan ina?
Ba ne ɗai bace ke wannan maga yau in zaka ɗebi mata da yawa. Idan zaka ɗebi mata da yawa yau, ka ce ka zauna da su kamar da kai da ni, wallahi an sa ɗaya ce irin wannan sai san maka irin wannan.
To kin ga bai shafi maganar mu ba.
Ka gane ko?
Eh.
Idan zaka zaunar da mata da yawa yanzu, wannan magana tana a bakin su, saboda ai muna fira da Akwai.
Ba wata tambaya? To Rahama, ina jin ki.
Abdul
Na san dai ba za ki faɗi magana da ki ce.